بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwa wannan fi gidan talabijin na Africa TV 3, wadda muke haɗuwa a wannan fili na fatawa, wadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, abin da muka yi kuskure kuma ya yafe mana. Kuma muna jaddada wato miƙa wato haƙuri ga masu kallo da sauraro na matsalolin da ake samu wani lokaci na layi ko kuma na lokaci ya cin mana kafin mu kammala. Kar su gajaya cewa wannan ɗabi'a ce ta irin wannan wato shiri ɗin. Sa'an nan muna ƙara roƙon cewa wadda zai bugo da Allah ya dinga sauraro ta waya kuma ya rage akwatin talabijin ɗinsa saboda a ji shi da kyau. Haka kuma kamar yadda aka saba muke gudanar da wannan fili, shine mu gabatar da tambayan da aka turo ta hanyar imel, sa'an nan daga bisani ko kuma tambayan da aka biyo mu bashi a filin fatawa da ya gabata, sannan daga bisani a buɗe layin waya. To kuma a yau ma da insha Allah ta'ala haka za mu gudanar da wannan filin, wanda a filin fatawa da ya gabata mun karanto tambaya ba mu samu muka amsa ta ba, lokaci ya cin mana, wadda a kanta za mu tashi, wadda ita ce tambaya mai tambaya da yake cewa menene hukuncin ƙara kari na roba ko zare da mata ke yi don gashin kansu ya karu? To la shakka matsalan abin da ya shafi ƙara gashi, malamai sukan tattauna ta a bisa hadisai guda uku, ko hadisai guda uku wadda suka tabbata Bukhari da Muslim. Na farko hadisin Asma binti Abi Bakar, wadda take cewa wata mace ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take cewa ‘yarta ta yi rashin lafiya na ƙuraje a kanta, wanda sanadiyan haka ya sa gashin kanta ya zube, kuma gashi nan za ta aurar da ita, mijinta yana kwaɗaitarwa cewa to yaya za a yi wannan gashin, ba za a ƙara shi ko a abin nan ɗinsa ba. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama da ya buɗi baki sai ce la'ana Allahu alwasila wal mustawsila. Allah ya la'anci duk wata mace da ta ƙara gashi da wadda take ƙara gashi ɗin, wato wadda aka ƙarawa gashin da wadda take ƙarawa, wanda aikin take nan ta ƙara wa mutane gashi ɗin. Wannan hadisi ya zo shi ma a riwayan Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, shi ma a Bukhari da Muslim, wanda ya ƙara da cewa wal washima wal mustawshima, da wadda take tsaga da wadda take ake mata, wato wadda take yi da wanda ake mata, ita ma Allah ya la'ance ta. To sai hadisi na uku, hadisin Muawiya, wanda asalinsa hadisin Humaid bin Abdurrahman, yake ba da bayanin shekaran da Muawiya ya yi aikin haji, ya zo Madina, ya hau kan mimbari, ya ɗauki wani yanki na gashi, gashin goshi kenan, a kan mimbari, sai yake cewa ya ku mutanen Madina, ina malaminku suke? Yake cewa Banu Isra'ila sun halaka ne lokacin da matansu suka riki wannan suna ƙarawa akan gashinsu. A wata riwaya yake cewa wannan shine zur, wato ƙarya kenan. To akan waɗannan hadisai malamai suke tattaunawa, shin waɗannan hadisan suna nufin duk wani abin da mace ta ƙara a kanta, sawa'un gashi ne ko roba ne ko menene, in ta ƙara ya shiga ƙarƙashin wannan umumi na hanin da annabin Allah ya yi, tunda tarkul istifsal fi maqamil ihtimal yunazzalu manzilatal umumi fil maqal? Saboda annabin Allah a lokacin da aka faɗa masa wannan bai ce illa in ya kasance roba ne ko wani abu daban ba.
Wanda ya zo a riwayan Muawiya, wato hadisin Muawiya ɗin kenan, cewa an zo masa da kaman abin da ya shafi tufa ko abin nan, shi ma za a iya wato amfani da shi, ce wannan shine zur ɗin, wannan shine ƙarya. Akwai wadda suka kalli hadisin akan cewa umumi ne gaba ɗaya, cewa bai halatta ga mace ta ƙara wani abu akan gashinta, sawa'un gashi ne na ɗan adam ko na wani dabba daban ko kuma ba gashi ba. Umuman suna kallon hadisan akan umuminsu cewa amun yuradu bihil umum, wato ya game kuma gamewan ake nufi a hadisan. Da daga cikinsu akwai Imamu Malik da yake ganin bai halatta mace ta ƙara wani abu akan gashinta. Akwai kuma wadda suke kallon cewa wannan am ɗin yuradu bihil khas, wato umumi ne amma ba mai gamewa ba, ana nufin wani yanayi ne na ƙara gashin ake nufi. Da wasu suna ganin cewa idan gashin ɗan adam za ta ƙara a kanta ko gashin dabbobi, wannan haramun ne. Amma in wani abu wanda ba gashi ba ne, kamar yadda wannan tambaya ta zo cewa roba ko zare, suna ganin wannan babu laifi. Sai dai a nan abinda suka ƙara cewa ya kasance kuma babu tashabbu, babu kamanni da waɗanda ba musulmi ba. Wanda wancan hadisin Muawiya ya kawo maganan cewa Banu Isra'ila abinda ya hallaka su lokacin da matansu suka riki irin wannan ƙare-ƙare akan gashinsu. Kenan wadda za ta ƙara wani abu a gashinta, in wannan abin da za a ƙara wanda ba musulmi ba ne aka sani da shi, to la shakka haramun ne yin kamanni da su. Da wannan akwai malaman da suka kalli wannan ɓangare ɗin, da waɗansu suna ganin cewa musamman idan ba gashi ba ne. Sannan akwai wadda suke ganin cewa in ya kasance babu wato nau'i na tadlisi a ciki, babu ƙarya a ciki, da an ga cewa ga abin da yake kanta za a iya gane cewa wannan ba gashinta ba ne. Misali roba ce ta saka ko waɗansu wadda ake sakawa kayan ado haka akan gashin, wannan suna ganin babu laifi, musamman na cewa ya kamata mace ta kula da gashinta, yana cikin abin da yake ado, watakila da mijinta zai so a ce ta yi. To a nan suna kallon cewa idan bai kasance akwai tashabbu, babu kamanni da waɗanda ba musulmi ba a cikin wannan, bayan cewa wato kar ya kasance gashi, a'a wannan abin ya kasance kamar yadda aka kawo roba ne ko kuma zare ta saka, sa'an nan ya kasance kalarsa ba baƙi ba ne wanda in an ga za a yi tsammanin gashinta ne, wanda zai iya yiwuwa da wanda ya ga, wato in an ga cewa ko ƴar uwanta ko ƴan uwanta mata in sun ga za su gane cewa wannan ai ba gashinta ba ne, kawai ta ƙara shi ne akan gashinta. Saboda haka idan wannan akwai wanda suke ganin cewa babu laifi. Saboda haka abin da ya fi a cikin wannan shine wato ta nesaci wannan, shi zai fi mata wato zama lafiya akan wato ta fita daga abin da yake shubha, wa man ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Saboda haka wannan shine akan waɗannan hadisan ake tattaunawa, kuma wannan shine tattaunawa na malamai na wato batun mace ta ƙara gashinta. Amma in kiso ne ta yi na wadda za ta ɗaɗɗaure gashin da zare, wannan babu wani abu a ciki, tunda wannan kan ba wadda zai ce ta ƙara gashinta. A'a, kiso ne ta yi wanda ta yi amfani da zare ko roba na wato kama gashin. Amma in shi ne za ta shigar da shi ya zama ya harɗe da gashinta, to wannan shine ake tattaunawa a kai. Da kamar yadda na faɗa, Imamu Malik ya tafi akan umumin hadisan cewa amun ne yuradu bihi al-umum, akwai kuma wanda suke ganin am ne yuradu bihi al-khusus. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya na gaba cewa wayya kiran sunayen Allah yake a cikin sujada? La shakka abin da ake a sujada dama sunayen Allah ake kira. Tasbihi da kake yi sunayen Allah ne. Abin da ya tabbata Hadisin Hudhaifa da ya zo cikin Sahihu Muslim, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Hakan nan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Haka hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha da annabin Allah yake subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ighfirli. Hakan nan hadisin Aisha da ya tabbata Sahihu Muslim, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Wannan duk sunayen Allah ake kira, saboda haka babu wani abu a ciki na kiran sunayen Allah a cikin sujada, saboda sarkake Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sai tambaya ta takwas wadda take bin wannan cewa assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya, amin. Dan Allah malam, wani addini ne manzon Allah ya yi, ɗarika ko izala? Daga Abdulsalam, Libya. La shakka wannan tambaya ya maimaitu. To amma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam addinin da ya shine addinin annabawa, addinin Annabi Ibrahim. Kamar yadda Allah yake cewa thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Sannan muka yi ma wahayi cewa ka bi addinin Annabi Ibrahim wadda yake miƙaƙƙe ya karkace wa dukkan hanyoyi na ɓata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. An wuni lafiya ko?
Lafiya alhamdulillah. Waye akan layi?
Abdulkabir ne daga Libya.
To Malam Abdulkabir, kuna lafiya?
Wallahi alhamdulillah, Allah an wuni lafiya dai ko?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Me tambayar ka?
Tambayar da nake ta game da kamar yanzu an kamar yanzu kiran sallah, an kiran sallah kamar na asuba haka.
Na'am.
Kana tsammanin kamar kana dibin kamar asala ne aka kanku ba asala ba ne, kan ka yi sallah ya kaji an yi asala.
Na'am.
Shi ne tambayar da ne, sallah za ka sake sallah ne ko kuma sallah da kai shi kenan?
A to ai kai sallah lokaci bai yi ba, sai ka sake sallah.
Kuma hannu tambaya ta biyu.
Na'am.
Kamar me kuma mutum ne haka kamar yana aiki dai na ashani kuma yana yi yana tuba na koma, shi kuma wani irin hukunci ne shi ma gare shi?
Yana laifi ya tuba ya koma?
Eh.
Tayyib.
Kuma sai hannu tambaya ta uku.
Na'am.
Kamar mutum ne haka ko Allah ya yi shi dai kamar masakin ne haka dai gashi nan dai haka dai ya harka shi dai kamar ko kawon shi a jirgi kwanin shi a jirgi haka, sai ka ga jama'a suna kallon shi, suna kallon shi haka kuma suna kallon suna mai dariya, suna mai dai abu dai gashi nan dai wanda dai Allah dai ya hana shi.
Na'am.
Eh, batun tambayar da ne kawai, Allah saka da alheri.
A wannan na ƙarshen ban fahimta ba, shi ɗabi'ansa ne halittansa suke dariya ko me yasa suke masa haka?
Shi haka ne, haka ne Allah ya yi shi, kamar mutum ne da Allah ya yi shi haka kamar masaki ne.
Na'am.
Shi ne game da kasan mutanen mu ne sai su dinga dibin mutum shi ko a haka Allah ne yi shi, kuma su dinga dibin shi suna mai dariya suna dibin subbar shi.
Ok, suna dariyan halittansa kenan?
Eh.
Tayyib.
Eh, bakin tambayar ne, Allah saka da alheri.
To madalla, zaka ji bayani insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. An lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Waye akan layi?
Abdul Nasir daga Libya.
To kuna lafiya?
Ya kalau, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Madalla, muna jin daɗin shirye-shiryen nan.
To Allah ya sa mu dace.
Ina da tambaya kamar guda biyar.
To na farko?
Kamar addu'an nan mabuɗin sallah.
Na'am.
Kamar to limami ne kawai ya kamata yi koko hada mamu za su karanta?
Kowa da kowa ne.
Za su iya su karanta ko?
Eh, ba mamu ba liman kaɗai ba, duk wanda zai shiga sallah da liman da mamu da wanda yake sallah shi kaɗai zai yi wannan addu'a ɗin.
To shi ke, na gode.
Na dalla. Na biyu fa?
Na biyu, to Allah gafarta malam, kamar muna zama cikin wani kamfani ne haka.
Na'am.
Bangaren kiran sallah ne, kana ji ko?
Na'am.
To kama dan mama wani wuri haka muna sallah cikin wurin.
Na'am.
Amma muna jin kiran sallah dan waje haka.
Na'am.
To idan muka ji wannan kiran sallah.
To wanda muka sa yana mu sallah, kana ji?
Na'am.
Hello?
Na'am, ina jinka, ina jinka.
Hello?
Ina jinka.
Hello?
Ina jinka.
Wanda
Tayyib, to ina ji akwai matsala a layin. Ni ko ina jin maganarsa. To, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Hello. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wane ne? Waye akan layi?
Nasir ne akan layi daga Saudiya.
To, Malam Nasir, kuna lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah, me tambayar ka?
Yawa, tambaya ta shine, wallahi malam, na kasance ina karanta Suratul Kahfi kowace Juma'a.
Na'am.
To shine ranan na karanta rabi ban karasa ba, sai kuma bacci ya ɗauke ni. To da dare yayi shine sai na yi mafalki na ina cikin wani duhu. Ina zaune sai wani haske ya zo ya kewaye ni kamar fitilu, kamar irin an kunna kendir, kamar guda bakwai sun kewaye ni. Daga nan wurin shine sai wata mata ta bayyana min haka, ita dai da niqab da komi haka kamila. Sai ina ɗago kaina sai ta ce min ni ce Suratul Kahf. To shine malam nake so, ina so a ɗan yi man bayani akan wannan mafarkin nawa.
To fa. Tayyib. Tayyib, to ni dai ba na fassara mafarki. Sai dai zan ma bayani dai akan abin da ya shafi wannan sura din insha Allah.
Aha. To shikenan malam, na gode.
To madalla. Assalamu alaikum.
Muna lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Muna lafiya dai.
Alhamdulillah.
Ka amin bayani kamar bisa kabli da abadi ba'adi wajen sallah.
Na'am.
Ina so amin ƙarin bayani wajen kabli da ba'adi wajen sallah.
To. Gaba ɗaya ba. Aha, akan wane ɓangare a ciki?
Kamar
To wayan dai an samu matsala. Tayyib. An ɗan samu matsala kafin samu layi ɗin insha Allah ta'ala. Wadda ya tambaya ta farko ya yi tambayan cewa mutum ne yake tuba sai kuma shaidan ya sake wato rinjayarsa ya koma abin da ya tuba ya bari. La shakka, na farko, tuba abu ne da Allah subhanahu wataala yake son sa kuma yake son bayansa su yi. Da hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi da annabin Allah yake cewa, hadisin Abdullah bin Mas'ud, "At-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu." Wato mai tuba daga zunubi shine yana daidai da mutumin da bai aikata laifin ba. Da akwai hadisi cikin Muslim, hadisin Abi Huraira, da yake cewa ba don kuna laifi kuna tuba ba da Allah ya tafiyar da ku, wato ya halaka ku kenan saboda yawan laifukan ku, ya zo da waɗanda suke yi suna tuba, saboda ba wanda baya laifi. Amma kamar yadda annabin Allah ke ce, "Kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabin." Wato dukkan dan adam mai laifi ne, mafi alkhairi mai laifi shine wanda yake tuba. Shi ya sanya ma aka sanya wata ƙofa ta musamman ta tuba. Saboda haka la shakka mutum ya yi gaugawan tuba idan ya yi laifi. Sa'an nan daga cikin sharuɗan tuba akwai nadama akan abin da mutum ya yi, sa'an nan kuma da azama cewa ba zai sake komawa zuwa ga wannan abin da ya aikata ba a zuciyarsa. Lallai lokacin da ya tuba ya ɗau alkawarin cewa ba zai koma ba. To kamar yadda wannan ya faɗa cewa shi yakan yi tuba ɗin da sharuɗan tuban, amma sai ya sake komawa. To anan ya kamata ya lura da cewa me yake sa ya koma akan laifin da da ya aikata ya tuba. Wannan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, kissan mutumin da ya kashe rayuka guda 99, ya yi ta tambaya, ya yi nadama, yana son ya tuba, har ya zo gurin wani mai bauta, ya ɗauka malami ne, ya tambaye shi, ya ce ga laifin da ya yi. To.
Tunda shi bauta yake yi, yana ganin duk wani laifi ma komai kashinsa zai iya kai mutum ga wuta. Sai ce masa, ai baka da wani tuban da za ka yi, ka kashe rayuka 99. To zuciyarsa ta riga ta ƙeƙashe, sai ya ƙara da wannan mai bautan ya kashe shi, ya cika wato rayuka guda 100 kenan. To sai Allah ya masa gamdakatar dai yana ta nadama, yana son ya yi tuba, saboda annadamu tauba, yadda hadisi ya tabbata a Sunan na Ibn Majah, hadisin Anas. Sai ke cewa wato ya ci gaba da neman inda zai tuba har Allah ya haɗa shi da wani malami da ya tambaye shi, ya ce to gashi ya kashe rayuka guda 100 a riwayan Imamu Muslim na zalunci, ba abin da suka yi masa. Sai ce to wa zai shiga tsakaninka da tuba? Sai dai idan ka tuba to ka bar wannan garin da kake aikata wannan laifi ɗin, saboda zai iya yiwuwa ka tuba yau, abokaninka ko kuma inda kake aikata laifin ya sa ka sake komawa. Saboda haka ɗaya daga cikin abin da ya kamata ka kula da shi shine me ke sawa ka koma. Matukar wato ka cika waɗancan sharruɗa, cewa wato sharruɗan tuba da ake buƙata na in laifi ne tsakaninka da Ubangiji ka cika su, da la shakka wannan tuba an karɓe shi. Idan ka koma ka aikata laifi bai rusa wancan tuba da kai ba, idan ka cika sharuɗa da ake buƙata. To amma saboda mutum ya kuɓuta daga sake faɗawa a cikin laifin da ya yi, ya kamata ya duba me ke haifar masa da sake komawa aikata laifin da ya tuba. Sai ya dage akan imma guri ne, ko wani mutum ne, ko wani yanayi ne, ko wani abin da yake kallo, ko wani abin da yake ji, ko wani abin da yake ci. Duk waɗannan abubuwa sai ya lura cewa to me ke sawa ya sake komawa. To in ya lura da wannan, lokacin da zai tuba sai ya yi azama ya rabu da waɗannan abubuwan har abada, kamar yadda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas dan Malik, lokacin da Allah ya sauke da haramta giya gaba ɗaya, yake cewa ina gidan Abu Talha, sahabai a lokacin ba haramta ta ba, suna shanta, sai aka saukarwa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama haramcinta. Suna wannan yanayi sai suka ji mai shela mai kira daga gurin annabin Allah yana cewa wato an haramta giya, hal antum muntahun, shin kun kammala, kun ƙare, kun tsaya haka? A lokacin Anas bin Malik yake cewa take sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zubar da ita, wadda ya riƙe dan saura a kofi bai ce to bari in ƙarasa, kila ma wannan ɗin ba gaskiya ba ne, bari sai mun je mun yi bincike a kai. A lokacin a take suka yanke, suka ƙaurace wa giya har abada, ba su sake kallonta ba, suka faffasa duk wani abin da giya yake ciki, suka zubar da ita ta ƙwarara a Madina, dukkan magudana a Madina suka cika da ita. Kaga wannan shine abin da ya kamata kenan, ka tuba ka kuma ɗau matakin da ba zai sa ka sake komawa ba, kuma ya sama tubanka na gaskiya kake yi. Saboda haka wannan ya kamata ya lura da wannan cewa idan ya tuba me ke sawa ya sake komawa. Wanda insha Allah ta'ala ana nuna man cewa wato za mu tafi hutu rabin lokaci, wanda in Allah ya sa muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta, da mai saya da mai sayarwa ai za mu ci ta da mu je mu. Masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai. Ina masu sha'awar sayan damfara damfaran gidaje na zamani na ajin ƙarshe, tsaka-tsaki ko na ƙasa, karɓar hayar gida, ofishi ko shago, ko ginawa kai kake so mu kula ma. Sassauta gudu ka zunguri birki daidai Nawa Properties Limited, kamfanin da ya shirya don samarwa, kulawa da sauƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke ƙarshen kulawar Nawa Properties Limited sun haɗa da Nawa Properties Develop Site da ke Kado District, babban birnin tarayya.
Tarayyar Najeriya Abuja, sa'an nan New Complex da ke Area 10 Abuja, SHM Complex Mabushi Abuja, Hiba Plaza Gwarinpa da ke garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, sai Concept Plaza da ke Gwarinpa Abuja, sa'an nan Nawa Industrial Complex da ke Idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sai Residential Apartment da ke Jabi Abuja Najeriya, sai MKK Plaza da ke Guda Abuja Najeriya da dai sauransu. Ta ɓangaren Wuye Maitama Districts, Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza da ke kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar da ke Wuse Zone 3 Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 070 88 87 86 88. Ana iya samun mu akan 080 52 55 59 99 ko akan 080 36 56 19 39. Nawa Properties Limited, farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na ƙarƙashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba daga inda muka tsaya kafin mu tafi hutu rabin lokaci, da muke bayani akan wanda yake cewa yakan tuba ya sake komawa. Lallai ne wannan yana buƙatar mujahadatun nafs, wato ya yi faɗa da zuciyarsa wajen nesatan wato irin wannan ɗabi'a ko irin wannan hali na ya dage akan ya tuba, wanda lallai akwai haɗari mutum ya tuba akan abu ya sake komawa ya sake komawa. Amma ittifaƙan idan mutum ya tuba da sharuɗa, in ya sake komawa ba wai ya rusa masa tuban da yi da farko ba. Wannan koyaushe ya sake aikata ya tuba, tuban ta karɓu matuƙar ta cike sharuɗa. Amma dai kamar yadda muka yi bayani, ya yi ƙoƙarin ya gane me ke sawa ya sake komawa, sai ya magance wannan wato yanayin da yake sa shi. Sai kuma tambayarsa ta biyu ta cewa wani irin mutum ne da mutane in sun gan shi ko suna masa suna dariya ko izgili ga halittansa. Da la shakka wannan bai halatta ba. Shi halitta wato Allah subhanahu wataala shi ne ya yi halitta, kuma ya halicci kowa da yadda wato Allah yake so. Wanda akwai kissa da ta faru na Yahya bin Abdulaziz, wani malami da ya yi munakasha ko kuma ya yi muƙabala da Bishir al-Marisi, wanda ya kawo aƙidan cewa Alƙur'ani ba maganan Allah ba ne, halittacce ne. To shi Yahya bin Abdulaziz wani irin mutum ne da Allah ya masa mummunan halitta. To lokacin da aka shirya wannan muƙabala a gidan sarki na wannan lokacin, to lokacin da shi Yahya bin Abdulaziz ya taho, kafin ya shiga ko yana shiga, sai Bishir al-Marisi ya soma wato masa ba'a, yana masa dariya, yana masa izgili da irin halittan da Allah ya masa. To bayan an zauna kafin a fara wato wannan muƙabala, sai ya ce wa shi sarki cewa yana da magana. Sai sarki ya ce, to me za ka faɗa? Sai ce wa sarki, wannan bango na wannan fadakka sai aka samu yana da matsala ko ya tsage ko kuma fentinsa bai yi kyau ba, wa za ka zarga ko wa za ka zaga? Shin bangon ne za ka je kana zaginsa ka ce wannan bango kaza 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 ko wannan fenti ya ci kazansa? Sai ce a'a, ai wadda ya yi ginin ko kuma wadda ya yi fentin shi ne zan zaga ko shi ne zan zarga ko shi zan ce bai yi daidai ba. To bayan ya masa wannan sai ce, to ka tambayi Bishir, lokacin da na shigo yana dariyan halitta na, shin ni na halicci kaina ko Allah ne ya halicce ni? Kenan idan kana zargin halitta ta, kamar kana cewa Allah bai kyauta ba, ya aka yi ya halicce ni haka? Da Allah yake ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Saboda la shakka ba daidai ba ne wato mutum ya yi izgili wa mutum saboda halittarsa.
Hadisi ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah yake mana bayani akan cewa abin da Allah ke kallo a mutum ba surarsa ba, ba yawan dukiyarsa ba. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wato Allah baya ba da sakamako na aljanna ko wuta a bisa kyawun halitta ko yawan dukiya. Cewa ne mai kyau ne, saboda haka wannan halittansa yana da maki 10. Wane mummuna ne, saboda haka bai ci ba, ko kuma an ba shi 5. A'a, ba wannan Allah ke kallo ba. Shi ya sanya duk kyawun suran mutum, idan zuciyarsa ba ta da kyau, ranar tashin alkiyama zai tashi fuskansa baki wuluk. Wanda ko yayi abin alkhairi, ranar tashin alkiyama haƙiƙanin halitta take bayyana. Lillazina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla والذين عملوا السيئة جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة كأنما وجوههم قطعا من الليل مظلمة. Saboda haka bai halatta mutum akan kiran ɗan adam ko kuma yadda Allah halicci mutum ka dinga masa dariya, saboda haka Allah ya halicce shi. Kuma wannan ba shine darajar mutum a gurin Allah ba, halittansa ba shine daraja a gurin Allah ba. Aikinsa da abin da yake cikin zuciyarsa shine abin da Allah zai gina sakamako a kayi. Saboda ka bai kamata wato ka yi wa mutum dariya. Shine annabin Allah, hadisin da ya tabbata cikin Sunan, idan ka ga wani wanda Allah ya masa wata jarrabawa, wani ibtila'i, ka roki Allah, ka gode wa Allah kai da bai yi maka irin wannan, wato wannan ibtila'in ba, wannan jarabawar, ka roki Allah ya tsare ka daga wannan abin da Allah ya jarrabe shi da shi. Saboda haka la shakka wato bai kamata wato ya zama mutum zai izgili wa wani saboda wato yanayi na halittansa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine abin da zan iya faɗa akan wannan wato tambaya ɗin. Sai wanda ya tambaya akan du'a'ul iftitah, wato addu'an buɗe sallah, wadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, wata rana ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya annabin Allah, bi abi anta wa ummi, wadda zan fanshe shi da mahaifina da mahaifiyata, wannan ɗan shiru da kake yi bayan kabbaran harama kafin ka fara karatu, me kake faɗi? To shine annabin Allah ya gaya masa cewa ga abin da yake faɗa. Saboda ka wannan addu'a ta buɗe sallah ba imam ne kaɗai ko wadda yake sallah shi kaɗai yake yin ta ba, duk wani mamu zai yi ta insha Allahu ta'ala, kamar yadda na yi masa bayani shi mai tambaya ɗin. Sai kuma wanda ya tambaya akan karanta Suratul Kahfi, ya faɗi bayanai da ya yi cewa yakan karanta Suratul Kahfi kowane Juma'a, wanda wannan ya tabbata daga annabin Allah a hadisin Abi Sa'id da Imam Al-Hakim ya fitar, cewa wato karanta Suratul Kahfi kowane Juma'a zai sanya wa mutum ya samu haske tsakaninsa da wata Juma'a. Da la shakka Suratul Kahfi tana da falala na haddace ayoyin 10 na farko a wata riwaya ko na ƙarshe wadda ya zo a Sahihu Muslim, idan lokacin da Dujjal ya fito, wanda ya karanta su fitinar Dujjal ba za ta wato shafe shi ba. To akwai falalan Suratul Kahfi da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Usaid bin Hudayr, yake cewa wata rana cikin dare ya tashi yana karatu, yana karanta Suratul Kahfi. Sai yana cikin karatu akwai ɗansa Yahya, akwai kuma dokinsa ya ɗaure shi kusa. In ya fara, in yana karatu yana karatu, sai dokin nan ya dinga jan linzami, ya dinga jan wato inda aka ɗaure shi kenan, yana ja yana kai kawo, bai natsuwa. Shi kuma in ya karanta, sai in yayi shiru sai dokin ya dakata ya tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na'am. Wane ne akan layi?
Yahaya ne daga Najeriya.
To Malam Yahaya, kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla, me tambayar ka?
Tambaya ta shine menene a matsayin addini musulunci game da bikin ranar farko na Muharram?
Na'am. Sai mai kuma?
Ina nufin farkon sai kuma
Na'am.
Bikin Ashura, bikin Ashura.
Na'am.
Yawa, tambaya ta ta farko, bikin a farkon shekara na musulunci da kuma bikin ranar Ashura, a taro ana karanta Alkur'ani kamar haka.
Tayyib, sai mai kuma? Akwai wata tambayar?
Malam, to ina son lambanka, da Allah a bani lambanka.
To insha Allah ka yi magana da control, insha Allah za su baka lambar.
To shi kenan, na gode.
To madalla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Waye akan layi?
Libya ne.
To wane ne?
Tambayar nan ta ɗan.
Tayyib, aha.
Wadda na ce ma muna cikin wani kamfani ne haka.
Eh, kuna jin kiran sallah, ƙarasa to.
Eh, to sai shi ne da muke aka. Alo?
Na'am, ina jin ka, ina jin ka, ni ina jin ka.
To shi kenan, shi ne sai an ba mu waje muna yin sallah cikin kamfanin.
Na'am.
To shi ne an aka kira sallah can waje muna jin kiran sallah.
Na'am.
To sai muka naɗa wani yana mu sallah wurin.
Na'am.
Idan muka ji kiran sallah can muka zo za mun sallah, shi wannan wanda muka naɗa sai ce lokacin sallah bai yi ba, ai su wa'ancan da suka kira sallah ba da sun kira sallah ba ne za a yi sallah.
Na'am.
Alo?
Ina jin ka, ina jin ka.
Alo?
Ina jin ka.
Alo?
Ina jin ka malam, ka ci gaba.
To shine nace malam, alo?
Ina jin ka, ina jin ka. To insha Allah dai na dan ji wani abu a cikin tambayar, zan kila in yi bayani daidai gwargwado. Tayyib, muna bayani akan wannan sura da Usaid bin Hudayr yake karanta ta a cikin dare, wadda yake dokinsa sai ta dinga fusgan inda aka ɗaure ta, kuma ga ɗansa Yahaya yana kusa, in yayi shiru ya daina karatu sai ta nutsu ta tsaya. To da gari ya waye sai ya yanke karatun saboda gudun cewa kar dokin nan ya zo ya take ɗansa Yahya, sai ya zo ya ɗauke ɗansa. Da gari ya waye sai ya je ya gaya wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ke cewa ai nutsuwa ne wato ya sauko, ko kuma akwai riwaya da su cewa ya ɗaga kansa sai ya ga haske kamar taurare, haske a sama. Daga baya sai hasken ya ɓace. Da je ya gaya wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce ai waɗannan mala'iku ne suka sauko suna jin karatun da kake yi, da ka ci gaba da karatu har a wayi gari mutane za su dinga kallon waɗannan mala'iku ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malami, barka da wuni.
Kuna lafiya?
Lafiya lafiya ne, barka da wuni.
Madalla, waye akan layi?
Rabi'u daga Algeria.
To Malam Rabi'u, kuna lafiya?
A lafiya lafiya ne, wannan kurko ƙoƙari.
Lafiya alhamdulillah. Me tambayar ka Malam Rabi'u?
Ina da tambaya ta akan kashe cika lafiyar ba da ko kuma dai ra'ayoyin mutane na.
Ban ji ba.
Wani ƙwaro cika.
Mene?
Ina da tambaya akan kashe cika cika.
Ok.
Tsaka tsaka.
Eh.
Eh.
Menene tambayar a ciki?
A ƙara bani, ina son a ƙara bani ƙarin bayani. Nasi na ya ba da a kashe ta ko kuma dai ra'ayoyin mutane na.
Tayyib. Za ka ji bayani.
Eh.
Tayyib, sai mai kuma?
Insha Allah. Tambaya ta biyu kuma a ƙara bani bayani kamar
Kamar mai kiran sallah, mai kiran sallah wanda bai da baki, yana da bakin yara, yana da bakin yara.
Mai kiran sallah?
Mai kiran sallah, duk da kiran sallah da wanda bai da baki, yana da bakin yara ma'ana.
Ban fahimci ba tambayar ba. Mai kiran sallah yana da
bani kamar mai kiran sallah wanda bai da baki, bakin shi kamar na yara, in yana da magana kamar tsumin yara yake.
Ana fahimtar kiran sallansa ko ba a ji?
Lalle kan magana shi kamar ta yara, kamar misali ina kiran haruffan su ba su fitowa da kyau.
Tayyib.
Haruffa na yin wanda baya fitowa da kyau.
Tayyib.
Eh.
Tayyib. Sai mai kuma?
Insha Allah. Aiwa. Ai shikenan malami, salamu alaikum.
Tayyib. Wa alaikum salam, zaka ji bayani insha Allah. Tayyib, saboda haka la shakka wannan haske da ya gani na wannan sura din da kusan kamar wannan mafarki da ya yi, la'alla wannan alama ce na hasken da falalan wannan sura da ya zo a wannan hadisi din. Amma wannan fasara ganin mace da sauransu ban san fasarar mafarki ba, saboda haka ban san wannan abin da ya gani ba ko menene abin da yake ciki. Sai wanda ya tambaya yana bukatan bayani akan sujadan qabli da ba'adi, wanda tambayarsa bai kare ba saboda ina son a ce ya yi bayani ko a wani ɓangare a ciki. Wanda la shakka akwai guraren da annabin Allah ya yi sujada, akwai gurare kuma da malamin fikihu suke bayanin cewa za a yi musu sujada. To bayan wato akwai ashabul mazahib kusan sun kasu kashi huɗu yadda mazhabobin suke: Malikiya, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya da Hanabila. Akwai wadda suke tafiya akan cewa dukkan sujada bayan sallama ne, wato ba'da salam ne, ba'adi ne. Akwai kuma wanda suke tafiya cewa dukkan sujada qabla salam ne. Akwai mutum biyu, Imamu Malik da Alhanabila, suna tafiya akan cewa duk inda annabin Allah ya yi sujada haka za a yi. Inda ya zo cewa annabin Allah bai yi sujada ba, su suka ce za a yi sujada. Malikiya sun ce abin da ya zama ƙari ne za a yi masa sujada bayan sallama, abin da ya zama ragi aka yi za a yi masa sujada qabla salam. Waɗannan kuma suka tafi akan cewa dukkan inda bai zo cewa annabin Allah ya masa sujada ba zai zama sujada ne yani qabla ba'da salam. Saboda haka wannan su ne abin da mazahib suka tafi a kai, da cewa akwai kuma wanda suke kaman Zahiriya suka ganin cewa dukkan sujada shi ma ba'da salam ne sai gurare guda biyu. Saboda haka ya danganta idan inda ya zo cewa annabin Allah ya yi sujada da yanayin inda ya yi, to ya kamata cewa idan mutum irin haka ya faru da shi ya yi sujada a nan. In kuma akwai littattafan furu'a da suke karantawa a inda yake, kamar in a gurin da Malikiya ta yaɗu da ake ganin cewa misali wanda ya bayyana gurin da ake ɓoyewa to ya yi ƙari a sallah, sajada ba'da salam. Wanda ya ɓoye gurin da ake bayyanawa sajada qabla salam, saboda ya yi rage, wannan sautin ya rage. Saboda haka Malikiya suna ganin cewa inda mutum ya ƙara zai sujada kafin bayan sallama, inda ya rage zai sujada kafin sallama. Saboda haka ya danganta ga irin wato littattafai na fiƙihu da suka yadu a inda yake. Wannan shine a taƙaice, tunda tambayarsa bai karasa ba aka samu matsala akan layinsa. Sai kuma wadda ya tambaya akan me hukuncin bikin ranan wato farkon shekarar musulunci na hijira. To babu abin da ya tabbata a san cewa a tarihi wadda ya fara wannan ijima'i ne na sahabai a lokacin Umar. Saboda haka babu shi a lokacin manzon Allah cewa kalanda zai fara rana kaza, balle a ce an samu abin daga gurin manzon Allah. Haka Abubakar, wa in kana wannan ijma'in nasu ya zama cewa addini ne, saboda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Irbad bin Sariya da ya zo a cikin sunan, wato Sunan Abi Dawud da sauran sunan, Na cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, wato abin da khulafa suka yi ijma'i akai ya zama addini. Saboda haka kasancewa Muharram shine farkon shekara, wannan ya zo ne a lokacin Umar bin al-Khattab da wa'insu sababi da suka sa hakan ya faru. Saboda haka ba a samu ba, hatta su a lokacin babu wani biki da ake yi saboda cewa shigowar sabuwar shekara. A'a, sun mai da shi ne saboda a san yadda za a gudanar da al'amura saboda abubuwan da suka faru a lokacin Umar. Saboda haka babu wani bidi'a ce a ce za a yi bikin sabuwar shekara, wannan ba abin da ya tabbata a shari'a. Idi, biki da aka sani a musulunci wanda ake kiransa idi, shine guda uku: ranan idin babban sallah da idin ƙaramar sallah da kuma ranan Juma'a. Shi mana cikin ranakun idin sati kenan da ake masa ado a yi wanka. Amma ban da wannan babu wani biki a shari'a na idi da ya tabbata. Saboda haka wannan bidi'a ce a ce za a yi wani bikin sabuwar shekarar musulunci, babu shi. Haka kuma bidi'ar da tafi muni cewa bidi'a wato bikin ranar Ashura ko cika ciki. La shakka wannan abu ne da Yahudawa suke yi, wanda hadisi ya zo a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, cewa wannan rana Yahudawa sun riƙe shi ranar farin ciki, ranar biki, wanda riwayan Imamu Muslim har sukan yi ado, su sa matansu su yi ado a wannan rana ɗin. Saboda haka la shakka kenan wanda zai riki ranar Ashura ranar bikinsa ya saba wa karantarwar shari'a. Abin da ake yi, annabin Allah ya shine azumi. Saboda haka wani cika ciki ko a yi dafuwa ko wani abin da ya kama da haka, wannan ba shari'a ba ne. Da wannan bidiyan ta zo a musulunci a lokacin da aka samu wata bidi'a da ta fita muni da 'yan Shi'a suke yi na bakin ciki a wannan ranan, na zaman makoki suke zaunawa saboda kashe Hussein bin Ali radiyallahu anhuma. Suna bakin ciki wanda abin ya girma ya girma har ma wato jiwa kansu ciwo suke yi, suna zubar da jini. Wannan bidi'a da ta bayyana, ɗaya hannun su kuma don su mai da wannan bidi'an suka haifar da bidi'a su kuma ta farin ciki, ta cika ciki, ya zama sun rama bidi'a da bidi'a, wanda wannan duk ya saba wa abin da annabin Allah ya karantar za a yi ranar Ashura, shine azumi. Da annabin Allah ya ce a saba wa Yahudawa, a azumci ranar 9 da ranar 10. Ya zo a Musnad Imam Ahmad cewa a azumci 9, 10 da 11 don saba wa Yahudawa da suka riki, da a riwayan Imam Muslim da Nasara wadda suke azumtan wato wannan wato ranar Ashura. Saboda haka ba ranar biki ba ne, annabin Allah bai yi ba. Saboda haka wadda ya yi cewa ya yi biki ko ya yi farin ciki ko ya cika ciki, wannan ya saba wa shari'a. Sai wanda ya tambaya akan kashe saka, alwazak kenan. Wannan ya tabbata shari'a, hadisi ne ingantacce a Bukhari da Muslim. Akwai hadisin Aisha, akwai hadisin Ummu Sharik, wanda hadisin Aisha ya zo cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci saka da cewa fuwaisiq, tana cikin dabbobi wadda ake ce masu fasikin dabbobi. Ya zo a hadisin Ummu Sharik cewa annabin Allah ya yi umarni da cewa a kashe saka ɗin. Bal ya zo a riwayan Imamu Muslim, wanda ya kashe ta a bugun farko yana da lada 100, wanda ya kashe ta da bugu guda biyu yana da 70. Kuma ya zo cewa tana ɗaya da cikin dabbobin da suka dinga hura wuta a lokacin da aka jefa Ibrahim alaihi salam a wuta, wato mutanen Annabi Ibrahim suka jefa shi a wuta, tana cikin wanda suka dinga, wato dabbobin da suka hura wutan don ƙone Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka la shakka kashe ta ibada ne, kashe wannan dabban ibada ne. Ana nuna man cewa lokacin shirin ya kawo ƙarshe, wanda tambayarsa ta biyu ba za ta samu shiga ban Allah ya kai mu filin fatawa na gaba za mu tashi a kanta, wadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure ya yafe mana. Wadda mun fahimci tambayar su ba, to su sake bugowa a filin fatawa na gaba saboda ƙare ba da haske a kai.
A nan muke cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.